أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allahu muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon a ganin wannan lokaci domin ci gaba da bayaninmu akan asirin mallakar mace ta bi ka kamar karya sai da kai da ita. Insha Allah wannan asiri mun kawo kashi na farko a baya, wanda 'yan uwa da yawa suna ta, wasu suna kiraye-kiraye a waya, wasu suna magana ta WhatsApp, domin me? Domin kasancewar a yi musu bayani, cikakken bayani wanda zai gamsar da su na hanyar yin wannan asiri. To cikin ikon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kaddara cewa ban sami damar yi musu bayani ba, na musu bayani cewa sai haƙuri sai a karo na biyu, kamar yadda na sa a shi wancan bidiyo na farko kenan, wanda shine farkon bayanin wannan asiri na mallakar mace ta biya kamar karya sai da kai da ita. To insha Allah a yanzu wannan lokaci zan yi bayani cikakke yadda wannan asiri yake kuma da yadda bayaninsa yake. A wancan karon mun yi bayanin cewa za ka samu takarda, ma'ana za ka samu allo za ka rubuta. Idan ka samu allo ka rubuta wannan sirri, to shikenan daga wannan lokaci in ka rubuta wannan sirri, za ka wanke shi da ruwa kaɗan, sai ka samu roba kaɗan, ka ma'ana ka samu wani ɗan ƴar kwalba haka ko ƴar roba ka zuba wannan sirri a ciki in ka na rubutun kenan ma'ana. To insha Allah da zaran ka zuba shi, to kamar yadda muka bayani, ina ganin a nan muka tsaya a wancan karan. To insha Allah kafin mu ci gaba zuwa sirrin a wannan sirri shine na farko, kafin mu ci gaba da bayani a kashi na biyun, da Allah muna roƙon waɗanda suke a wannan gida su yi ƙoƙarin su yi mana liking kuma su yi mana sharing, domin kasancewar 'yan uwa su ma su amfana nesa da na kusa. Sannan baya da haka, idan ka kasance baƙo a wannan gida, abu na farko shine ka je ka kalli a bidiyo kashi na ɗaya game da wannan asiri na mallakar mace ta bi ka kamar karya. Idan ka kasance kuma baka yi subscribing ba a matsayinka na sabon wannan gida, ka daure kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkan wani shiri namu da zaran mun ɗora insha Allah. To wannan shine a roƙon mu a gare ku. To insha Allah ci gaban bayanin shine a game da wannan asiri. Na farko za mu yi bayani ne akan abu biyu ne za mu yi magana su, saboda akwai asirin da muka yi magana akan mallakar matar aure da kuma mallakar budurwa. To abu na farko shine za mu ɗauki wanda za mu yi magana akan mallakar matar aure. Ma'ana mun yi bayanin idan matarka ce za ka mata wannan asiri. To na farko mun yi ja hankali tun a baya akan a ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wajen yin wannan sirri. Dole sai an ji tsoron Allah. Akasin jin tsoron Allah a wannan sirri, to na yi bayanin cewa gaskiya duk wanda ya wannan sirri domin cutarwa ko wani abu makamancin wanda ya saɓa shari'ar addinin musulunci, to gaskiya ban yafe mishi ba in har ya ɗauki wannan sirrin yayi. Mun yi bayani akan ita mata idan za ka mallake ta matsayin matarka, ya danganta ga yanayin zamantakewar ku. Ta yiwuwa kuna tare da yara ne nan da ita, kuma tana nuna rabuwa da kai ko tana nuna maka wani abu wanda ba su dace ba. Kai kuma baka son hakan, kana son ku samu zaman lafiya. To domin samun zaman lafiyan nan sai kai mata wannan sirri ka mallake ta. Amma in dai ya zama kasance akasin domin samun zaman lafiyan nan ne, ka yi ne domin ka wulaƙanta ta ko ka tozarta ta ko ka ci mutuncinta, to gaskiya wannan sirri ba na bayar da shi ba ne akan haka. Na ba da shi ne domin a yi a samu jituwa da zaman lafiya. To insha Allahu a baya dai mun yi bayani inda ake rubuta suna, kuma mun nuna inda ake saka ina a tsakiya ne ismuka wa ismuha, duka mun nunnuna a baya a shirinmu na farko. To wani abin da ya rage mana kawai cikakken bayani shine, to bayanin game da matar aure shine, idan ka kasance mata kake da ita kana son ka mallake ta sai da kai da ita, to.
Idan kai wannan rubutu da already daman ka riga ka rubuta sunanta, ka rubuta sunanka, ka wanke rubutun nan ɗan kaɗan, ruwan kaɗan kaɗan za ka samu ruwan. To shikenan, sai ka sami man shanu. Ma'ana an gane man shanu ko man shanu irin na Fulani haka wanda suke zuwa da shi. To sai a samu man shanu nan, idan an same shi haka ɗan yawa, ko da ba wai yawa can sosai ba haka a hannunka dai, wanda zai zama kamar dai man shafa hannunka, sai ka samu sai ka sa a wannan ɗan roban, sai ka cakuɗa shi da wannan rubutu. Ma'ana an gane ko? Idan ka ɗan cakuɗa, sai ka ɗan bar shi ya ɗan yi 'yan mintuna 30 haka ko fiye da haka. Kaga alamun dai zai ɗan ruwan zai zama ya haɗu da maiƙon wannan abu. To sai ka ƙara dai tattata haka, ma'ana in ka ƙara tattata ruwan nan misali ɗan kakkama jikin man, ma'ana ɗan kakkama jikin man shine. To sai ya kasance wannan mai da ka samu, sai ka samu sai ka lakuce haka, sai ka shafa a tafin hannunka na dama da wannan ruwan. Already dama tunda ka riga ka cakuɗa su, tunda ruwan dama ba mai yawa kace a sa ba, shi kuma wannan mai shi ma dai ba mai yawa ba, man shanu. To idan ka sa shi a hannunka, ma'ana idan ka sa shi a hannunka, kaga ya zama kamar mai kenan, wanda shine abin da nake nufi. Idan ya zama kamar mai kenan, sai ka riƙe shi a hannun naka. In ka riƙe hannun naka, ma'ana sai ka zo sai ka sami matar naka, kuna zaune da ita ko kuna kwance haka, ko da daddare ne haka, ko dai wani lokaci dai wanda dai za ka yi da amfani da wannan lokaci domin taɓa kanta. To sai ka san yadda kai ka shafa mata wannan mai a hannunka, ka shafa mata aka. To wannan shine kawai a taƙaice abin da za a yi game da matar aure kenan. In har kai mata wannan sau ɗaya ake yi game da matar aure, sau ɗaya za ka yi wannan. In har kai wannan asiri sau ɗaya, to da yardar Ubangiji, in har ka yi yadda aka ce, baka samu wani kuskure ba ko kaɗan a cikin abun. Saboda shi asiri ana son a tsaya a natsu ne, ko wajen kwafo wannan hatimi ya kamata a natsu a gane me aka rubuta kuma a sa abin da aka gani insha Allah. To in dai aka yi wannan abun a daidai, ba a samu wani kuskure ba, to daga wannan lokacin wannan matar cikin kwana 3 ne za ka fara ganin cewa gaba ɗaya ko da mai kamata na rashin kyauta, za ka ga cewa bata damu ba, kuma ita ke ƙoƙarin baka haƙuri. Ko da kai ka mata laifi, ita za ta baka haƙuri, ta nemi sulhu tsakaninka da ita. Ba kai za ka bata haƙuri ko kai za ka nemi sulhu. To insha Allah wannan shine nan game da matar aure insha Allah. To na gaba shine game da budurwa kenan. Jama'a da yawa suna yin kira na akan son mallake budurwa, har shi ma matan kamar a baya da na yi bayani. To ita budurwa mace ce nan wacce take na farko ba muharramarka ba, kuma kana son za ka yi soyayya da ita kuma ka mallake ta. To insha Allah in dai game da ita budurwa ne, yadda abin yake shine, na farko idan kai wannan rubutun ka ma'ana ka ɗan wanke shi a wannan ruwa kaɗan, idan ka ɗan wanke ya da ruwa kaɗan wannan rubutu kamar yadda muka ga a kashi na farko, to wannan rubutu za ka samu wani turare da ake ce mai ma'uwardi. Idan ka samu ma'uwardi, to za ka zuba a cikin wannan rubutu haka, shi ma ɗan kaɗan za ka zuba ma'uwardin. Idan ka zuba, abin da ake so, idan ka zuba shi ya zuba sosai a ciki, to sai ka sami a tafin hannunka sai ka zuba shi haka. Idan ka zuba shi haka, sai ka je misali lokacin da za ka kwanta bacci, sai ka zo sai ka shafa wannan abu misali a fuskanka, ka shafe a fuskanka da kuma kanka haka. Iya fuskanka dai a ce ka shafe sosai, ka shafe shi. Idan ka shafe, ka ga akwai ɗan danshin shi a hannunka, sai ka shafe a hannunka, sai ka shafe a ƙafanka. To insha Allahu idan mutum ya yi wannan sirri, shi ma kamar haka za yi sau ɗaya. In har ka yi amfani da ma'uwar da kai wannan wurdi sirri kamar yadda yake, to insha Allahu za ka mallake wannan budurwa. Ko da yarinya ce gani kana so, baka iya zuwa ka faɗa mata ba, to in kai wannan asiri, da kanta za ta zo ta ce tana son ka. Za ta kawo kanta, saboda za ka samu suna son yara amma ba sa iya zuwa su faɗa musu. To insha Allah dukkan wanda ya wannan sirri, da kanta yarinyar za ta zo ta ce tana son ka, ko wace ce. Kuma in dai ka amfani da sunanta, ba wai dole sai kun haɗa ido da ita ba, wai a ce ko lokacin da za ta bi kwaɗa, a'a, sai ma za ka kwanta bacci sannan za ka yi wannan sirri. In dai ka yi wannan sirri, to shikenan, kai da niyyar ita kuma ka sa sunanta, to insha Allah an riga an gama, saboda an riga an samu nasabarta da nasabar ka, an riga an haɗa su guri guda. To wannan shine bayani game da ma'ana budurwa kenan.
Shi wannan sirri da aka fitar da shi yana da ƙa'idoji. Ƙa'idojin shine wannan guda biyu. Idan matar aure ne, ga yadda zaka mata, na yi bayani a baya. Idan kuma matar a budurwa ne, ga yadda zaka mata, na faɗa a baya. To saboda idan wani ya ɗauki na matar aure zai yi ma budurwa, to ina mai tabbatar mai ba zai yi ba sirrin. Sau na farko ba muharrama ka bace. Na biyu kuma ƙa'idar ka karya ƙa'idar da aka yi sirrin shine nan. Sannan kuma idan mutum ya yi ma misali ya yi na budurwa akan matar aure, shi ma ba zai yi ba. In kuma mutum yana ganin zai iya yi, to ya je ya gwada. Allah shi ke biyan buƙatu. To amma mu dai ga yadda sirrin ya zo, kuma a haka yake mujarrabin a gare mu. To insha Allah wannan shine cikakken bayani game da wannan sirri. Yan uwa masu kira da magana ta WhatsApp akan a faɗa musu ya sirrin yake, cikakken bayanin, wannan shine cikakken bayani. To har kullum dai idan ba a fahimci wani abu ba, a iya kira na ta number waya na 090 69 46 1545, ko kuma a yi mini magana ta WhatsApp insha Allahu domin neman ƙarin bayani, saboda ka san wani duk bayanin da za a yi, Allah ba zai kaddara ya fahimci duk abubuwan da ake nufi ba insha Allahu. Wannan shine cikakken bayani akan lamarin. A masu kuma kira suna maimakon a yi musu wannan sirri, to ana yi musu, akwai na wurdi, ana yi musu aiki akan lamarin insha Allahu, kuma ana samun biyan buƙata. Sannan wannan sirri a sani fa cewa duk wanda ya wannan sirri har abada ne, saboda idan zaka duba gefe da gefe, shi wannan sirri mun sa da sirrin haihata haihata ne, haihata haihata. Kan ka sa haihata haihata har abada kenan. Matukar kama wannan yarinya wannan abu, ka tabbatar auren ta zaka yi. In har ba auren yarinya zaka yi kamata wannan abu, to gaskiya abu ne wanda an shiga cikin tashin hankali, domin ta yi kasancewa babu namijin da zai iya zuwa ya neme ta da aure, sai dai in an karya wannan asirin. Idan an karya wannan asirin, to shine zai kasance an raba shi babu wani a tangarɗa. Amma har da wannan asirin gaskiya da kai mata, babu wani namiji da zai iya zuwa wajenta insha Allah. Wannan shine a cikakken bayani har kullum dai daga almajirinku Musa Shehu Durum a jihar Kaduna, Najeriya. Kuma muna godiya da kasancewa da wannan gida namu na Al'ilmin Hisab TV. Gudunmawar da kuke bayarwa, Allah ya saka alkhairi, Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.